Yawa afadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ai a aba yayi kyauta, annada ada'un kasiran, ada'an kasiran, wa asaluhu al-madaru. Dama ainihin kalmar ana faɗa ne a zuba ruwa. Kyauta in ta yawaita sai a yi kinaya da ita a ce afada kaza, wato ba ya zuba kyauta kenan. Faidan shi masdari ne ala ghairi qiyasin, ba tare da kiyastawa ba. Wa qiyasuhu afada ifadatan, shine kiyasinsa, ai a kasara juduhu sallallahu alaihi wasallam wa da'uhu. Wa man radiya bihi ma, duk wanda ya yarda da su, wa aslama, ya miƙa wuya, fa zaka huwa, to wannan ya miƙa wuya kenan, ya zama linan, an ja shi ta hanyar yin baiwa ta kyauta. Tunda manzala sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin kyauta mai yawa, awaki ne ya ba wa mutum ɗaya, ya ba su guda 100, ya dawo ya ƙara ba shi wasu guda 100. To shi da ya tafi ma can garin sai ya dinga kira, ko su musulunta, ko musulunta, na haɗu da mutumin da yake kyauta baya tsoron talauci. A amala ai ya yi aiki sa'adatan da goran mashi, wahilal qanat tumbitu kazalika, ita tana tsiro ne sandar a yadda take, la tahtaju ila tasqifin, ba ta buƙatar tankwasawa ko gyarawa. To sasa a siyasatu shine alqiyamu bi masalihil ibadi, shine a Hausa ake cewa siyasa. Sha siyasatu daga Larabci ne, su suna zin tsayuwa ga gyara ga bayi, ga gyara al'amuran bayi, shine kaman jagoranci, ya jagoranta bi zaka ai annada wa sa'adata, da wancananka wannan baiwa da goran mashi, alkhalqa halitta, almakhluq abin halitta, linan diddal khushunati, linan tausasawa, diddal khushuna a kishiyar kausasawa da taushin harshe da kyauta da jan hankali, wa shiddatan ai gilzatan, da kuma kausasawa, shine waɗanda suka ce ba za a yi musulunci ba, suka hana musulmai da musulunci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka hana su sakewa, har Allah ya izinin kuma a kai musu yaƙi, tunda su ma suna kawowa. Kama ƙala ta'ala, daman shi yaƙin musulunci ya fara ne ta wajen kare kai. Waɗanda suka ce ba za a yi musulunci ba, to dole a kare kai. To kare kai daman shine to, amma yanzu su Turawan Yamma suna samun wannan dama su ce ai akwai ayoyin yaƙi, ya annabin naku ya yi yaƙi, ya karkashe mutane, ya yi kaza. To da gangan suke murguɗa maganar. In dama Allah ya ce da su yuharrifuna kalima, su suna murguɗa magana su canja ta don su yi amfani da hankulan mutane. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, ya ayyuha a Qur'ani, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi umarni, jahidul kufara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da munafiqai, wa ghaliz alaihim, kuma ka kausasa a gare su. Munafikai a faɗi sirrinsu, a faɗi irin munafurcin da suka yi. Wal ma'ana annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙasar aljuda, ya yawaita kyauta, wasu kha'a, da sakin hannu, alal nasi, ga mutane, li'anna fi kaffihi baharun lada, sai li'anna ya tabbata baharun nada, kogi na baiwa, yawan kyauta, wa ya tabbata fi kaffihi, a cikin tafin hannunsa, ya tamawwaju hatta qadal wara bi salahihi, yana toroko hatta qada wara, har ya janyo talikai, bi salahihi, da tsayuwa ga gyaran al'amuran jama'a. Wa ghalizu liman aba, kuma ya kausasa ga wanda ya ƙi karɓar shari'a, hatta iƙita da hu bi salahi, har ya janyo shi da kansakali, su ne waɗanda aka yaƙa. Fa ya habbaza, ai fa ya ƙaumi, ya ku jama'a, habbaza ai madalla da wancananka, minhu ai minan nabi sallallahu alaihi wasallam, man sha umatan, ga wanda ya so umdatan, majingina ko madogara, tamyizi ne a ma'auni na nahau. Imamun khabarun limahazufin, labari ne na abin shafewa, au shine huwa, aw makhsusun bil madhi, ko kuma abin keɓancewa da yabo. Wal imamu huwa allazi yuqtada bihi, abin da ake nufi da imamu shine wanda ake yin koyi da shi, wa yuttaba'u, Fi jami'i umurihi, kuma ake bin sa a cikin dukkanin al'amuransa. To manzan Allah har yanzu mabiya su da kansu Turawa sun yadda da cewa babu mutumin da ya zo duniya yake da mabiya masu yawa har zuwa yau irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi shugaba ne da Rasulullahi ga dukkanin manzanni waɗanda aka aiko da wa'azi, annaba da manzanni baki ɗayansu. To fa'ahara gairahum, kaga kuwa waɗanda gairuhum, waɗanda ba manzanni ba, fa'ahara su suka fi cancanta da ya zama shugabansu. Sai da an ce idan mai geduwa ta ciwo kayi, to ba za ta bar ɗan yatsa ba. Manzanni sun bi a matsayin shi shugabansu ne, to ina kuma ga mabiya waɗanda ba manzannin ba ko mabiya manzannin? Falan ma ra'atuhu, su manzannin yayin da suka gan shi lokacin da ya tafi Isra'i, qaddamatuhu, sai suka gabatar da shi, wa sallat kama sayati, kuma suka yi sallah a bayansa kamar zai zo gaba maganar za a yi, za mu faɗaɗa maganar gaba. Shugaba ne bada'an a nan duniya, wa audatan da makoma lahira. Mansuba ne, an musu fataha ne, an musu fatahohi ne da bada'an da audatan ala zarfiyati, abu sabigire awwalan, bi ma'ana awwalan farko ita ce duniya, wa akhiran da ƙarshe lahira. Wal ma'ana ya qaumi ni'mal umdatu minan nabi sallallahu alaihi liman sha'a umdatan. Ya jama'a, abinda ake nufi shine, ya ku jama'a, madalla da wannan majingina minan nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, liman sha'a umdatan, ga wanda ya nufi ya so madogara. In kana tare da ma'aiki, duniya da lahira ka zauna lafiya, saboda a lahira baka daga fargaba, a duniya kuma kowace raya ta zo ka san ba mai ɗorewa ba ce. Fa ya qawmi habbaza imamul mursalina, ko kuwa ya jama'a, habbaza madalla da shugaba, jagora, limami na mursalai, liman sha umdatan, ga wanda ya so majingina, hala kaunihi, halin kasancewarsa. Wal umdatu, abin da ake nufi a Larabci da umdatu, ma yu'tamadu bihi ne, abin da ake jingina ko ake dogara da shi. Bi zikirhi sallallahu alaihi wasallam, da ambatansa sallallahu alaihi wasallam. Yukhtamu ay yufragu, ana gamawa, ana cika azzikira, ambato, aljamila kyakkyawa, as-sana'ul hasan, yabo kyakkyawa, shine kaman sallah da makamantansu, kamar yadda muka yi bayani. Wa bi zikirhi, kuma da ambatansa ne yabda'u ake farawa. Ya'ani anna kulla da'in, dukkanin mai addu'a, wa qari'in, da kuma mai karatu, wa musallin, da mai kuma da mai sallah, yaftahu amalahu, yana buɗe aikinsa, bi zikirhi, da ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa salatu alaihi, da yin salati gare shi. A kiran sallah akwai salatin ma'aiki, a fara sallah da ta akwai salati ga ma'aiki. Aw yaftahu mu'azzinu, ko mai kiran sallah, wal musalli, da mai sallah, yana farawa, yaftahu, yana buɗe su, bi zikirhi, da ambatansa sallallahu alaihi wasallam. To za mu je baiti na gaba. Lahu rutubatun fawqa simakaini qad samat, wa kaffu nadan tahki sahaba mata hamat, wa ayu hudan bil amri wan nahyi uhkimat, idza uddidat lirrusuli ayun taqaddamat, fa ayu rasulillahi ajala wa adwahu wa adwa'u. Rutubatun, matsayi na ɗaukaka ya tabbata, lahu, gare shi sallallahu alaihi wasallam, wanda qad samat, ya ɗaga, ya yi sama, fauƙas simakai ne, sama da wannan tauraru na simaku. Taurari ne, su ne mafiya haske a sama kuma mafiya nisa, sun fi sauran taurari nisa, sanannu ne a gurin masana taurari da kuma malamai. To shi manzon Allah sama yake da su, saboda lokacin da ya je Isra'i da Miraji da suka zamo a ƙasan takalminsa, ya yi sama da su. Wa kafu nadan, gashi kuma da tafin hannu na baiwa, yawan kyauta, wanda a sahabu, ni wannan na ɗauka ana cewa ta hake sahaba, tafin hannun nasa shi ya kwaikwayi girgije, shine hadiri. Amma ni na fa yadda da a ce ta hake sahabu, a sahabu girgije, ta haki tana kwaikwayo ga tafin hannun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen zuba baiwa, mata hamad, a duk sanda ta zuba. Wa ayi hudan, yana kuma da ayoyi, shine alamomi da mu'ujizozi na shari'a, bil amri, da umarni, wa nahyi, da kuma hani, uhkimat, wanda aka kyautata su. Kai da kallon wata sura ta ma'aiki, kai ka san manzan ne Ba abin wasa ba ne. Don haka iza uddidat, idan aka ƙididdige ayon ayoyi, alamomi da mu'jizozi, taqaddamat, da suka shuɗe suka huce, lirrusuli, ga manzanni, fa ayu rasulillahi, zaka samu ayoyi da mu'jizozi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ajala, su suka fi bayyana, wa adwa'u, kuma suka fi haskawa. Saboda idan aka ce misali can Allah ya ce da mu tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, waccanan ka manzanni Allah ya ce mun fifita sashin su akan sashi. Kaman ka tambaya ne, to kafin kai tambaya sai aka baka amsa. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda ya zance da Allah kamar Annabi Musa. To kaga wanda ya magana da Allah kamar Annabi Musa alaihi salam, to kaga daban yake da wanda shi kuma sai dai ya aiko mala'ika cikin manzannin ya bashi labarin kaza da kaza, kaga ya ɗara shi. To a cikinsu kuma annaban akwai wanda da misalai, akwai wanda za a aiko shi, za a aiko mala'ika sau biyu gare shi kawai, wani sau ɗaya, wani sau 10, wani sau 300, wani sau kaza dai, kowa da irin matsayin da Allah ya masa. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya kere musu gaki ɗaya shine shi maimakon iya magana kaɗai, a'a, zuwa aka yi aka tafi da shi, ya je har al'arshi, ya je suka gana da Ubangiji. To wannan gani ba a taɓa yin wanda yi shi ba, kuma ba za a taɓa yi ba. To kaga ya tsere musu take. To in aka bi dukkanin mu'ujizozin ma'aiki, in ka auna da nasu, za ka ga shi ɗin ya kere, babu haɗi. Kamar magana da ake na Annabi Isa alaihi salam, ana magana ya yi magana yana jariri a zanin goyo. To amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa ta tabbatar da tana jin yana magana tun yana ciki. To kaga akwai tazara a tsakani da wanda yake zanin goyo da wanda shi tun yana cikin ma yake bayani. To shine in ka auna duk zaka ga haka, wanda su ma fa wannan abin da suka yi su annaba alaihi salatu wassalam, su ma mu'jizozi ne wanda in ba irin su din ba, ba wanda ya isa ya samu. To za mu yi sharhi. Lahu ai gare shi sallallahu alaihi wasallam rutubatun, akwai rutubatun ai rafa'atun wa manzilatun, ɗaukaka na matsayi, fauqa simakai ne wanda suka hau saman kada samat, wanda suka ɗaukaka fauqa simakai ne sama da taurarin sumaku guda biyu. Sifatan lirutubatin, wannan an siffanta darajarsa ne, an zubuta wannan matsayi nasa ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wahuma, su kuma wannan taurari guda biyu simaku din, wahuma na jamani, su taurari ne guda biyu ma'arufa ne sanannu. Ana cewa a simakun ramihu ɗaya, ana ce mata simakun ramihu, sunanta kenan, wa simakul a'azal, sai kuma simakul a'azal. Qad harfu ta haƙiƙin, harafi ne qad din na haƙaƙewa, na tabbatarwa. Dama ana suna zuwa ne na ta haƙiƙin aiki, shine samat ai irtafa'at, ta ɗaga. Walahu kaffun, tafin hannu, rahatun, ta tabbata gare shi, nadan ai judin, baiwa, yawan kyauta. Ana kiran baiwa da yawan kyauta saboda ba kowa Allah ya masa baiwar da zai dinga yawan kyauta ba. Ta haki ai tamassalu, tana kwatanta as-sahabu al-gamamu, shine girgije ko ka ce hadari. Mafa'ulu ta haki kamar yadda shi ya kawo mai sharhi. Wal jumlatu, ita dai wannan jumla, sifatun likafin, siffa ce ta tafin hannu, au mafa'ulun, ko kuma abin aiki, ta haki da take kwaikwayo, mahazufun, abin shafewa, ai ta haki has sahabu, girgije shi yake yin kwaikwayo ga tafin hannun ma'aiki. Mata zarfin gaira mutamakinun, zarafi ne na lokaci wanda babu ba ƙayyadewa gare shi, a tabbatar a ce iya kaza ko iya kaza. Wa huwa su'alun an makanin, amma shi tambaya ce mata, ka ce mata, yaushe. To in ya zo cikin magana kuma shi ma sai ya ba da ma'anarsa daban. Tambaya ce akan bigire. Hamat ay salat, ta kwaranya. Wal ma'ana lahu sallallahu alaihi wasallam manzilatun aliyatun, abinda ake nufi dai manzo Allah yana da matsayi maɗaukaki, fawqa simakai ne, sama da waɗannan taurarin simaku guda biyu, alal kawkabud durriyu, wanda su kuma taurarin sun ɗaukaka akan, ko kuwa shi ma'aiki ya ɗaukaka wannan tafiya ta sama da wannan taurari adduriyu masu tsananin haske, sun zamo asfala garzahu ko ku asfala garzihi, sun zamo ƙasan Sole ɗinsa na takalmi ya ɗaga, ya ɗaga, ya ɗaga har sun zama su suna ƙasa, shi kuma ya yi sama da su. To kaga takalminsa yana, sole ɗin takalminsa yana sama da su kenan. To shine garzihi, garzu ɗin yana ana nufin sole na takalmi, ƙasan shimfiɗar takalmi. Walahu yadun ay judun, yana da wani hannu mai baiwa, tashabahu sahabatu, wanda girgije yake kwaikwayo, mata salat yadahu, duk sannan hannun nasa, yaduhu, duk sannan hannun nasa ya kwaranya. Ka kaulihi nada kaffihi kalgaisa asbala wadaquhu. Shi mai ishiriniyan ya kawo a bangon wani baiti, ya ce kaffuhu, tafin hannun sallallahu alaihi wasallam, nada ya zuba baiwa, kalgaisa kamar girgije, wanda asbala wadaquhu, wadaquhu mamakon sa asbala ya zuba, ko kuwa wadaqahu kalgaisi kaman girgije, asbala wadaquhu, wanda ya zuba mamakonsa na ruwa. Wa fi shifa'i an Anas rahimahullah, an samo daga littafin Ashafa, alƙali Iyadu yana ya kawo shi, wani hadisi ne, anna rajulan, cewa akwai wani mutum, sa'alahu, ya tambaye shi, ya roƙi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa adahu ganaman, sai ya bashi dabbobi na ni'ima, shine kamar tumaki wanda ya halatta a yanka su a ci, baina jabalaini, tsakanin duwatsu guda biyu. Faraja ila baladihi, sai ya koma zuwa garinsa shi wannan mutum, tunda rajulan aka ce, munakari ne, ba a san kowaye ba. Wa qala aslimu, sai ya ce mu jama'ar sa na wannan garin cewa ku musulunta, kai gaba ɗaya ku musulunta. Fa inna Muhammadan, cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yu'da ada'an, yana ba da kyauta matakar kyauta, man la ya khasha faqata, wanda baya tsoron rashi, baya tsoron talauci. Walau sallallahu alaihi wasallam ayun, sannan kuma yana da alamomi, jam'u ayatin, jam'i ne na ayatan, ayatan aya guda ɗaya kenan, alama ko aya ta Alƙur'ani shine gurin ajalin fashi da ake cewa aya kaza, aya kaza, ko alamomi, ko ka ce mu'ujizozi. Wa hiyal alamatu, shine alama, hudan, shiriya, bil amri, da umarni, bil ma'rufi, da kyakkyawan aiki, wa nahyi, da kuma yin hani, anil munkari, gabaran mummunan aiki. Uhkimat, wanda aka kyautata ta, li ikhtilafi ma fihi. Walau kana min indi, shine kaman inda Allah subhanahu wataala yake faɗa a Qur'ani, shi Alqur'ani, walau kana min indi ghairillahi, da a ce Qur'ani ya zo daga wani Allah ne ba Allah ba, lawajadu, wallahi da kun sami ikhtilafan, saɓani, kasiran, mai yawa, fihi, a cikinsa. Da Qur'ani ba daga Allah yake ba, da sai ka samu na Siriya ya bambanta da na Kano, na Kano ya bambanta da na Pakistan, na Pakistan ya bambanta da na Borno. Da amma abin da za ka ji da duk inda ka luluka a duniya ka ji mutum yana karatun Ƙur'ani, to za ka samu irin na garinku ne, shi duk ɗaya ne, babu wani abu da ya bambanta. Shine kyautatawar. A cikin kuma Ƙur'ani Allah ya cewa kitabun uhkimat ayatuhu, shi Alƙur'ani littafi ne wanda uhkimat, aka kyautata, ayatuhu, ayoyinsa. Iza zarfun lima yastaqbilu min az-zamani mutadamminun ma'ana sharɗin galiban. Shi iza wannan zarafi ne na bigire da yake lima yastaqbilu, da abin da zai fuskanto, min az-zamani, na zamani. Uddidat lirrusuli, idan aka kididdige ga manzanni, ai ayon taqaddama, ayoyin da suka gabata, sifatun li ayin, siffa ce ga ayoyi. Fa ayu, zaka samu ayoyin ma'aiki da mu'ujizozinsa na Rasulullahi, ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam. Jawabun, shi wannan jawabi ne na iza, waccan iza da muka huce ta sharadi, shi wannan jawabi ne, amsa ne na abu na zarafinta. Wa huwa mubtada'un, kuma shi mubtada'i ne, wa khabaruhu ajala, labarin sahi ne ajala, ai abyana, ya bayyana, wa azhara, ya fita fili, wa abawu, ay asharaba, ya haska, min ayihim, daga ayoyinsu. Wal ma'ana lahu sallallahu alaihi wasallam ayatun min al-huda wa rushdi utiqinat li amrin bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkari. Ma'ana dai yana manzala yana da ayoyi na shiriya da na shiryarwa da shiriya wanda aka kyautata, li amrin, saboda umarni, bil ma'ruf, da kyakkyawan aiki, wa nahyi, da kuma yin hani, 'anil munkari, ga mummuna. Wal qisas, Da kuma kissosi, tunda akwai Qur'ani ma akwai suratul qasasi da kissosi da Qur'ani ya kunsa. Zaka samu in ana karanta su akwai shauki da zaka ga mutum yana samu a ciki. Wal mawa'izu, da kuma abubuwa na wa'azozi. Iza uddidat ayatun, idan aka ƙiddige ayoyin, wa mu'jizatul lirrusuli, da mu'jizozi na manzanni alaihi salatu wassalam, dallat ala sidiqihim, yana nuni ne akan gaskiyarsu. To fa ayu rasulillahi, ayoyin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wa mu'jizatuhu, da mu'jizozinsa, a zahara, su suka fi bayyana a fili, wa ashraka, suka fi haskawa akan na sauran manzanni, wa abaqa, kuma suka fi wanzuwa. Domin a zamanin su shauran annabawa, duk annabi idan ya zo ya shuɗe, za ka samu wani annabi ya zo da wata shari'ar, shi kuma tashi kenan an dakatar da ita. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da yayi wafati baya duniya, to tashi ita ce manzazziya, kuma ta shafe dukkanin shauran maganganu da aka yi a baya. Dole abu nashi a bar na shauran. To wannan ne yasa su Yahudawa da Nasara suke ganin ai su ne da duniya, su ne da addini, tunda manzanni a cikinsu suka fi yawa da annabawa. To sai suka cewa to ta za su bi wani daban Balarabe ba shi ba? To daman duk da cewa daga cikinsu Yahuda da Nasarawa akwai wanda sun san da maganar a littattafansu, kuma sun bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kayan da Qur'ani a wasu gurare ya shaida mana. Baiti na gaba: Alaysa allazi hazal mafakhira wal ula bima nassa min ayil kitabi wa ma tala, wa anna yudana fi makan allazi itala, atammul wara jahan wa abharuhum hula, lahul madahu yujla wa shafa'atu tukubau. Alhamza ce ta tambaya. Alaysa allazi hazal mafakhira, shin ba shine ya taro girmama girmama ba, abubuwan da na girma wanda an kana da su zaka iya alfahari da shi baya alfaharin, wal ula, da ɗaukaka? Amsa ita ce shi ya taro su. Kai zaka baka a kansa amsa ka kaddara ta, domin bima nassa min ayil kitabi, saboda abin da ya zo karara wanda baya buƙatar ƙarin bayani. In an ce nassi, ana nufin magana da ta zo a hadisi ko a Ƙur'ani ko hadisi ko ma magana ƙarara wanda ba ka buƙatar ka yi tambaya ko a yi ma ƙarin bayani a kanta. To shine nasi min ayil kitabi, na ayoyin littafi shine Alƙur'ani, wa matala, ko kuma da shauran dukkanin littattafai da suka huce, tunda duk sun yi bayanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa matala, da abin da ake karantawa. Wa'anna, ta yaya ne yudana ake kusanta, fi makanin lazi itala, cikin bigiran allazi itala, wanda ya ɗaukaka? Wa ya isa ya je kusa ma da wannan gurin? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i a taƙaice, ya je Mi'iraji. To waye ya gwada ma irin wannan abin? Kaga babu. Don haka sai ya zamo a tammul wara, shine mafi cikar talikai, jahan, ga alfarma ko daraja, wa abharuhum, kuma mafi rinjayen su, hula, siffa. Da kaga siffar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta ko'ina cike yake, ba ta inda babu makusa ta ko'ina. Dan da akwai, da kafirai sun samu abin faɗa. To tun da kaji sun yi shiru, to kaga ba magana kenan. Lahul madahu, yabo ya tabbata gare shi, yujila, da ake yaye shi, ake bayyana shi a fili, kamar yadda yabo Allah subhanahu wataala Qur'ani ya yabe shi, yace: "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Lalle kai kana kan ɗabi'a mai girma, makarimul akhlaqi kenan, wanda duk ma'aiki ya taro su. Wa shafa'atu, shi kuma ceto na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, tukhba'u, an ɓoye shi ne, sai ranar alkiyama za a gan shi ƙarara. Saboda daman a ranar alkiyama cetonsa zai shafi dukkanin al'umma, da al'ummar zamanin mutanensa da kuma na zamanin wasu annabawa baki ɗaya. Tunda in wuya ta wuya, za a je gurin wane ya ce sai a je gurin wane a cikin annabawa, a je gurin wancan ya tura al'umma gurin wancan, da haka har a je gurin shugaba ya ce ai nawa ne, aiki na ne, ni ne mai yi. Sannan ya tahi ya kirari ga Ubangiji, kuma Ubangiji ya amsa masa, ya ce me kake so a yi, ya faɗa masa, a zo a fara hisabi. Alaisa ay alhamzatu lil istifham taqriri, wannan alhamza ta alif lil istifham tana ta tambaya ce, amma tambayar wacce? At taqriri, ta tabbatarwa.
Domin ko a Hausa tamu akwai tambaya ta tabbatarwa. A za ka ji mutum ya ce, "Ba ni na ce ma ka je ka karɓo min abu kaza gurin wani ba?" To wai ma'ana shi ne ya faɗa ma already, daman ya faɗa ma kuma ya san ya faɗa ma ɗin. To shine tambaya ta tabbatarwa. Laisa fi'ilu malin, shi laisa fi'ili ne madi jamidin tsandararre. Wa ismuha damirun ya'udu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sunansa kuma damiri ne wanda yana komawa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allazi shine allazi, khabaru laysa shine labarin laysa. Haza ay damma, ya taro, hawa tarowa, ya taro darajojin. Almafakhira, abubuwan girmame girmame, jam'u mafkarin, abu girma. Wa huwa al-makharimu shine abubuwan girma, manyan ɗabi'o'i na daidai wanda babu munanawa. A tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka iske, ba za ka samu mai takama ne shi ba, kuma bai zama mai takama ba, kuma bai zama mai tafiya bazar bazar ba, daidai da daidai. Ba za ka ce ya yi takama ba, kuma ba za ka ce ya tafi bazar bazar ya wulaƙanta kansa ba. Daman ana faɗa al-iffatu bayna zillati wat takabburi, kamewa tana tsakanin kaskanta kai ko wulaƙanta kai wa takabbur da kuma yin girman kai. So da yawa mutane za su je yin kame kai, wasu ba sa so a raina su, to garin su kame kan kuma sai ya zama sun nuna girman kai. Wasu kuma garin su yi tawari, kar a ce musu masu girman kai, su kuma sai su wulaƙanta kansu. To shine aka ce al'iffa, kamewa, tana tsakanin ƙasƙanta kai da kuma girman kai, sai ka daidaita a tsakani, kar a ce mai takama, kar kuma a ce mai ɗaukan kansa ba da muhimmanci ba, mai wulaƙanta kai. Wal manaqibu, kuma mutum ne mai darajoji, min hasabin, na daga ɗaukaka, wa nasabin, da dangantaka, ɓangaren mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abdullahi da Nana Amina, duka ɓangarori ne na mutane masu tsarki masu daraja. Wal ula, da ɗaukaka. Wa jawabu istifhami, amsar wannan tambaya, mahfuzun, an shafe ta, bala, haka yake. Dama in aka tambaya alaysa allazi hadha al-mafakhir wal ula, sai ka ce bala, haka ne, shi ya taro, ai huwa allazi hazahuma, shi ya taro su su biyan nan. Bima nassa, ai bi sababi, ba din ita ce babu sababiyya, amma a yadda suke faɗa na nahawu. Ma azharahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, wa rafa'ahu ilaina, kuma ya daga shi gare mu. Wannan su abin da ake nufi nazi ma la yahtamilu tawil, abin da baya buƙatar ƙarin bayani ko fassara. Wa min bananiyatin, ita min din ta bayani ce, ai alkitab alquran, wa ma tala, ai qara'ahu alaina, ta abin da ake karanta shi gare mu. Wa fi nuskatin fa qala jami'ul arifina lahu bala. A wata nusukar wani littafin na 20 ne aka ce a masana al'arifina, masana suka faɗa gare shi bala, haka yake, zancen haka yake, shi ya taro su. Wal ma'ana, abin nufi, alaysa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam allazi dhamma al fada'ila wal mazaya allati yaftakhiru biha, ba shine annabi ne ya taro fifike fifike da darajoji, allazi yaftakhiru biha, wanda allati wanda yaftakhiru ake yin, allazi waɗanda yaftakhiru ake yin alfahari ko bugin ƙirji biha da su, wal makarimu, da kuma manyan ɗabi'o'i, wa sharfi, da kuma ɗaukaka, ila nafsi, zuwa karan kansa, bi sababin ma azharahu, saboda sababin abin da ya bayyana shi, wa qara'ahu, ya karanta shi, alaina min ayatul qur'ani, na daga ayoyin alqur'ani. A qur'ani gaba ɗaya zaka samu da an faɗi manzan Allah, inda aka faɗi zaka samu cewa kai da ka ji abin da aka faɗa qur'ani zaka gane cewa babu irinsa, ba a yi kamarsa ba. Bal huwa allazi hazahu, bari wannan magana shine wanda ya taro shi, ya taro dukkanin wata daraja. Wa ma zalika, amman tare da haka, la yaftakhiru biha, manzo Allah baya yin alfahari da wannan darajoji da Allah ya masa. Wa qala, yana faɗi, ana sayyidu walad adam wala fakhar, ni ne shugaban ɗan Adamu ba tare da aman wala fakhar, ba da alfahari ba. Ni ne shugaban amma ba na faɗa ba da alfahari ba. Wa anna yudana.
Atammul wara shine cikar talikai, jahan ay qadaran wa mansuban, matsayi, wa mansuban da daraja. Mansubun ala tamyiz, an musu fataha ne saboda rarrabewa, shine tamyizi. Wa abrahum wa abharuhum ay aghlabuhum, shine mafi rinjayen su hula sifa, sifatu jami'i hiliyati, sifa jam'u hilyatin, jam'i ne na hilya, hilya ɗaya kenan, hula shine jam'in sa. Wal ma'ana kaifa yaqaribun nabi sallallahu alaihi wasallam fi makan allazi itala, ta ne ake kusantar ma'aiki a cikin bigiran da allazi itala, wanda ya daga fihi cikin sa, wa huwa alhali atammul khalqan wa khuluqan, shine mafi cikar talikai a halitta, wa khuluqan da kuma ɗabi'a, wa aglabuhum kuma sifatun, kuma shine mafi rinjaye su ga siffa. Wa huwa kama qulna, shine kamar ga fi kitabina, a cikin littafin mu. A duk da dai bari mu dan jahe mu tafi da karatun kawai. Lahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam khabarun muqaddamun. Almadahu ay asana wal hasanu, yabo kyakkyawa, yujila ana yaye shi. A shafa'atu tukuba'u, ceto kuma an ɓoye shi, wa tustaru an ɓoye shi ne saboda sai an je ta alƙiyama za a tabbatar waye mai ceto gaba ɗaya na al'umma tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, da jama'arsa da jama'ar sauran annabawa. A tukuba'u ɗin akwai lugata a Ƙur'ani. Idan muka je can maganar Annabi Suleiman da Bilkisa, za mu samu Allah ya ce, kamar yadda shi tsuntsun nan alhudu-huda yake ba wa Annabi Suleiman alaihi salam, yake ba shi labari, yana cewa mutanen Bilkisu, Allah ya sujudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a, ba sa sujada lillahi ga Allah, allazi wanda yukhrijul khaba'a yake fitar da boyayyen abu, shine takhuba'u. Takhuba'u bina'ul majhuli ne, khaba'u abin da aka ɓoye. To shine lugar ta zo a Qur'ani, wanda yake yukhraju yake fitar da al-khaba'a, boyayyen abu. Wa ya'lamu ma tusirruna, kuma Allah ya san abin da suka ɓoye, wa ma tu'lun, da kuma abin da suka bayyana. Wa qawluhu al-madahu, abin da yake zancensa cewa faɗin sa al-madahu ayujila ay rajun ila qawlihi wa abharuhum hula. Yujila da yake cewa ana yayewa ya koma ne ga manzanarsa mafi rinjayen su siffa. Wa shafa'atu tukhba'u raji'un la qawlihi, shi kuma ceto da ake ɓoye shi ya koma ga maganarsa a tammul muramaki, cikar talikai, jahan ai laffa, tarowa, ya taro dukkanin alfarma. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, khuyyirtu baina an yadkhula ko an yudkhala nisfa ummatil janna, an bani zaɓi tsakanin a shigar da rabin al'umma ta aljanna, wa baina shafa'a, tsakanin ceto, cewa in zaɓi ɗaya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqtartul shafa'ata, ni kuma sai na zaɓi ceto. A tarawna hadil muttaqina, yana tambayar na gabansa, mutanen da suke tare da shi lokacin, kuna ganin wannan ceto ga masu tsoron Allah ne kawai? Ma'ana a'a, walakin na ha wannan ceto lil muznibina kadda'ina, za tabbata ne ga almuznibina, masu yawan zunubi. Musulmai ne amma akwai aikata zunubai, ayyuka da Allah ya hana. Alkhadda'ina, masu yawan aikata abubuwa na kuskure, ayyukan zunubi da na kuskure. Shi zunubi shine abin da mutum zai aikata da gangan, ka san ba kyau ka aikata shi. Kaɗa'i ko mashi masu kuskure ana nufin kuskure. Shi kuskure shine wanda zaka yi shi a rashin sani ko tuntuban harshe ko makamancin haka. Wa fil hadisi muntashir sahih li kulli nabiyyin da'awatun, a cikin hadisi abin yadawa kuma ingantacce, li kulli nabiyyin da'awatun, da'awatun addu'a ta tabbata li kulli nabiyyin ga kowane annabi wanda ya da'u biha, zai yi addu'a da ita kuma Allah ya amsa. Amma waqta ba'atu da'awati, ni sai na ɓoye addu'a ta, ta zamo shafa'atan li ummati, ta zamo ceto ga al'umma ta ran tashin alƙiyama, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama. To ina ganin za mu kwana a nan. Ban san ko akwai mai tambaya ba ko makamancin haka. In kuma babu, sai mai addu'a, Allah ya ba mu lada, Allah kuma ya taimaka ya dafa akan wannan lamari, ya kai shi inda muke tsammani da inda ba ma tsammani. Don haka sai mai salati ga Annabi.
Sannan duk mai nufin ya sa ya tsoma hannunsa cikin taimako akan wannan al'amari, to ƙofa a buɗe take. Mai tambaya ko neman ƙarin bayani ko kuma wata tambaya akan abin da aka karanta ko ma wani abu daban akan dai harka ta neman ƙaruwa na addini, sanin addini, to akwai namban waya a ciki da za a gani, sai a tuntube mu ta wannan. In Allah ya yarda, abin da za a tambaye mu dai za mu yi bakin ƙoƙarinmu da izinin Ubangiji. Allah ya sa mu dace. ربنا اغفر لنا وللذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. إن شاء الله.